Ok, a cikin kowane hannun ɗan adam akwai layukan da Allah ya yi wa mutum. Ga layuka daban-daban, idan muka gansu duka suna nan daban-daban, amma kuma kowane layin nan yana da ma'ana, yana da abin da ya sa aka zana ma a cikin hannu. Shi ya sa na mutane daban-daban ya bambanta daban-daban, saboda in kuka ga wannan za ku ga cewa akwai bambanci tsakanin nawa da nata. Akwai sign ɗin da muke gani ko kuma wannan zanennukan da suke cikin hannu suna da abubuwa musamman da ya ta'allaka da rayuwarka. Saboda haka za mu ɗauki guda ɗaya mu yi bayani a kai saboda abin da yawa, saboda idan kuka ci gaba da bibiyan mu akan wannan channel ɗin, za ku yi ta ganin irin wa'annan lectures ɗin. Akwai kuma na birthday, wato ranar da aka haife ka, shi ma yana da wani ma'ana ga rayuwarka. Abin da yasa muke bayyana mutane wannan abin saboda ka san menene Allah ya zana a cikin hannunka kuma ya bar maka a matsayin zanen cikin hannunka, saboda ka samu ka yi amfani da wannan daman ka yi abin da ya kamata. Idan muka duba, akwai wani dogon layi a nan da ya zo a nan, sai ya yi harshe ya rabu, harshen shi ya rabu ya zama harshe biyu, wato ya zana kaman V ko kuma kaman N in ta ƙasa ne, in ta sama ne kuma kaman V ne. Wannan layin yana nufin cewa mutum, duk mutanen da suke da irin wannan layin, ka duba cikin hannunka, idan kana da irin shi, to wannan layin na cewa mai shi na da yawan sa'a, musamman idan ya tashi neman abu. Kamar kuna da yawa kuka tashi competition za ku nemi abu, za ku ga masu wanda suke yawan samun sa'a a cikin wancan irin, misali kamar a ce an tafi za a yi wani neman aiki ko kuna da yawa, yawanci wanda suka fi riga samu mutane ne wanda Allah ya musu wannan zanen haka guda ɗaya ya zo ya rabu biyu. Wannan wanda yake ciki shi ma yana da wani ma'ana daban, shi ma za mu yi magana akan shi daban. Amma idan mutum yana da wannan guda biyu, wato inda harshen nan ya rabu biyu, yawancin su suna da yawan samun sa'a idan suka tafi neman wani abu su biyu ko su uku, to me wannan abun yawanci shi yake fara samu. Wata ran ma za ka yi kamar shi bai cancanci abun ba ma, ko kuma sauran sun fi shi cancanta, amma kawai shi Allah ya yi shi da sa'a. Shi yasa muke bayani akan wani abin mutum ya sani. Idan ka sani cewa kana da irin wannan abun, duk inda kaga za a yi wani abu na gasa ko kuma za a yi wani abu na taron jama'a da ake so a zaɓi mutane a ciki, kar ka ji shakka, ka je ka gwada, ko kana gani kamar baka kai ba. Yawanci irin su suke irin wannan sa'an. Saboda haka abin da yasa kenan muke bayani cikin tafin hannu wa mutane. Akwai abubuwa da shi wannan layin da yake nan yana da wani manufa daban, wannan da yake da manufa daban, akwai ƙanana a ciki, akwai su duka, kowanne da manufansu. Shi yasa muke so ku dinga bibiyan mu akan wannan shirin domin ku ta ganin ma'anan waɗannan abubuwan, saboda in ka san cewa yawanci abin da in ka je gwadawa a cikin mutane da yawa, competition, za ka iya ci, to za ka san cewa kenan duk wani abin da aka kira ka aka ce ka zo ka nema a cikin mutane da yawa, za ka samu kai ma. Saboda haka muke so ku ci gaba da bibiyan mu. Muna so mu ɗauki shi wannan layin a cikin next video ɗinmu saboda mu nuna muku shi kuma menene amfani shi, shin yana da amfani na yana da abu ne na kirki ko kuma abu ne wanda ba na kirki ba. Amma yawancin zane da suke cikin hannun mutane abubuwa ne na kirki wadda in kai amfani da wannan abun za ka samu dama. Saboda haka in kana da irin wannan zane, musamman wannan V inda wannan ya taho ya rabu biyu ya rabu nan, in kana da irin wannan, to ina encouraging ɗinka kuma ina ƙarfafa maka gwiwa cewa duk inda kaga ake competition na wani abu, ko kuma inda ake neman aiki, ko kuma inda ake neman mutane da za su je su yi wani abu, an ce a zo a gwada, ka ta yawan shiga ka gwada, saboda wannan abun zai zama maka sa'a. Abu ne wanda in ka yi shi kai ma za ka ji daɗin shi sosai. Saboda haka ba zan ɓata lokaci ba, wannan bidiyon mun riga mun nuna muku me za mu yi. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku amfanin wannan layin. Wasu nasu na haɗuwa a nan, wasu nasu na zama daidai, wasu wannan kuma haka da sauransu. Layuka daban-daban ne a cikin tafin hannu, kuma za mu nuna muku shin menene amfanin su. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyo, sai kuma mun sadu a wani bidiyo na gaba za mu nuna muku.